Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Tun bayan da Najeriya ta sami 'yanci a shekarar 1960, ƙasar ta fara ne da samo wazirai masu kyakkyawan kaifin tunani da za su kafa tubalin aiki da zai kawo ci gaban ƙasar. Samun irin waɗannan wazirai a yanzu shi zai sa Najeriya ta ci gaba da gogayya da ƙasashen da ake ganin sun ci gaba a fannin kafuwar mulki, tattalin arziki, siyasar duniya, tsaro da dukkan wani abin da ƙasashe ke tunƙaho da shi. Abu na farko na kuskurewa kyakkyawan ƙudurin tubalin gina ƙasa shine a samar da wazirai da suke da tunanin kashe mu raba ko kuma rashin tunanin bunƙasa ƙasa ga zamanin da ake ciki, musamman ga na baya masu tasowa. Za a iya cewa dai a baya Najeriya ta samu wazirai masu kishin ƙasa waɗanda aka samo su daga cikin al'ummar Najeriya ba tare da ƙabilanci ko ɓangaranci ba, da hakan ya sa aka gina madafun iko da har yanzu ƙasar ke tunƙaho da su. Kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, kamar yadda aka yi masa kwaskwarima, ya yi tanadin cewa shugaban ƙasa ya naɗa ministoci masu ba da shawara a matakin farko, don haka ake buƙatar mutane haziƙai masu kaifin tunani da kuma kishin ƙasa wajen gudanar da wannan aiki. Ko me kundin tsarin mulkin ya ce game da yadda za a gano matsayi da kuma cancantar waɗannan mutane kafin a ba su mukami? Barista Mai Nasara Kogo Umar mai sharhi ne kan lamuran shari'a, dimokuraɗiyya da kuma diflomasiyar duniya.
Sashe na 15 sakin sashe na 5 na tsarin mulkin Najeriya wanda ya ce duk wani wanda yake jami'in gwamnati to dole ne ya zama babban jami'i wanda zai yaƙi cin hanci da rashawa da kuma amfani da ofishin shi domin ya gina kanshi. Saboda haka dole ne ka zama mutum wanda yake in za a baka mukami kana da tsantsanin duniya, kana da gudun haramun, kana da gudun riƙe wasu abubuwa. Sannan kuma sashi na 153 shi kan shi inda aka yi magana wannan hukumar ɗa'an ma'aikata ta ce dole ne ya kasance kamin a bashi wani mukami ya tabbatar ya cika bayanin duk kadarori da kuma dukiyoyin da ya mallaka, don a tabbatar da cewa mutum ne wanda yake za a iya kwatanta abubuwan da ya mallaka da kuma mukaman da ya riƙe a baya, a ce ba mutum ne wanda yake ya yi sama da faɗi a rayuwar shi da dukiyar jama'a ba. Sannan bayan nan kuma akwai muhimmancin duk abin da mutum zai yi ya la'akari da sashe na 14 sakin sashe na 1, a inda ya fito da bayanin cewa domin talakawan Najeriya ake shugabanci, ma'ana ya fito ya zama mutum ne wanda yake yana da kishi na ya ƙoƙarin fito da tsare-tsare wanda za su ɗaga rayuwar talakan Najeriya, tunda su ne mafi rinjaye, kuma a demokradiyya ana amfani ne da biyan buƙatar mafi rinjayen jama'a.
Husaini Gariko ya kasance tsohon ɗan siyasa ne da aka dama da shi tun a jamhuriya ta farko, ya ce zaɓen ministoci da wannan gwamnati ta yi tamkar zaɓen tumun dare ne.
Ita wannan gwamnatin an yi mata saƙa da mummunan zare. Na biyu, ita wannan gwamnatin dama abin da ake uzura wa talakawa, su gwamnonin nan su suka jawo, su ne suka haɗa ake azabtar da talakawa, tsadar rayuwa ta yawa, mutane suka shiga masifu daban-daban, kuma sannan aka zo ba sa yin aikin da ya kamata su yi a jihohinsu. Yanzu aka zo aka sa suka shiga gwamnatin tarayya, to kaga talaka sai ya shafa wa kansa ruwa. To mu gaskiyar magana wannan naɗe-naɗen duk da dai ba ra'ayin mu kuma ba sai an tambayi ra'ayin mu a yi ba, to bai gamsar da mu kuma bai gamsar da talakan Najeriya ba.
Sa'in Abaji kuma ɗan siyasa a Abuja, Town Planner Abubakar Sadiq, ya ce duk da cewa kusanta tana yin tasiri, a ganinsa cancanta aka bi wajen raba mukamai.
Duk da ana ɗaukan cancanta ne, amma gaskiya kusanta ya fi wannan cancanta, don sabida kamar a gwamnatocin da suka shuɗe za ka ga mutum ma ba a ƙasa yake ba, amma sabida ana ganin kamar yana da abin da zai bayarwa na cancanta sai a turo mutane su zo a samu wannan matsayin. To kada kasancewan wannan zuwa wannan karnin da ake kai, mafi galiban mutanen da aka ɗauka an ɗauke su ne bisa ga cancanta, domin ga horarwarsu za ka ga fiyayyen mutanen da aka yi an cancanta ne, domin siyasa ce kusan kowa ko masu jira ko abin da aka zo aka ɗauka ya saɓa ma abin da ake jira.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar Arewa Traders a Abuja, Adamu Hassan, ya ce tabbas an yi siyasa ne a zaɓen ministoci, amma fatan su shine mutanen su gudanar da aiki kamar yadda ya dace.
Wasu guraren cancanta ne aka duba aka bayar, wasu guraren kuma akwai dan matsala gaskiya, musamman abin da ya shafi aiki da shi muke son kasan nan. Kaga ministan da aka nada su, wasu din sun dace, wasu din dama ka san hakan zai faru kamar yadda muka sani. Amma ala ce halin dai mu dai muna son mutumin da zai zo ya yi mana aiki, mu gani dai irin kamun ludayin su daga nan zuwa wata 6, wata 7, mu gane ya za su kasance.
Mai sharhi kan lamuran yau da kullum Comrade Musa Zubairu Usman ya ce raba mukamai a Najeriya tamkar ɗibar adashe ne.
To yadda ake raba mukamai a Najeriya, a ƙaramar hukuma ne, a jiha ne ko a tarayya ne, duka za ga cewa mizani na farko da ake dubawa a ga cancantar mutum a bashi wannan mukami din, za ga cewa wani irin bauta ya yi wajen lokacin da ake fafutukan neman zaɓe ko ake ƙoƙarin kafa gwamnatin. So babu wanda ya damu da irin halayensa da irin ɗabi'unsa da irin in ya taɓa yin ayyuka a irin yadda ya tafiyar da wa'innan ayyuka ɗin. Saboda haka nan wani farfajiya ne aka samu ko domin a dinga biyan adashin da aka saka. Saboda haka na ɗaya a Najeriya ai maganan wai cancanta, gaskiya fi sabilillah sai dai in an yi sa'a kawai. Ana ba mutane ne kawai waɗanda kawai suke da uwa a murhu ko suke da wani wanda ya tsaya musu wanda zai iya tabbatar da cewa sun samu mukamin.
A yanzu dai ta rage wa 'yan Najeriya da masu nazari kan lamuran yau da kullum da masu kansu masu riƙe da mukamai a ƙasar da su yi duba da yadda tsarin yake a yanzu don tabbatar da ci gaban ƙasar.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.